Majalisar Dattijai za ta yi zaman gaggawa kan duba ranar da za a gudanar da babban zaɓen shekarar 2027. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar ceto mutum biyu da aka yi garkuwa da su. Daga ƙetare, gwamnatin Ivory Coast ta sanar da dokar taƙaita haɗuran ababen hawa. Muna kuma tafe da labaran wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Litinin 28 ga watan Sha'aban na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Rana Musa Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta katse hutunta, inda za ta koma zama na gaggawa a gobe Talata 17 ga watan Fabrairun shekarar 2026 domin tattauna yiwuwar sauya ranar babban zaɓen shekarar 2027. Magatakardar majalisar Kamaru Ogunlana ya umarci ɗaukacin sanatoci da mambobin majalisar su halarta da ƙarfe 11 na safe. Rahotanni sun nuna cewa ana shirin sauya ranar zaɓen shugaban ƙasa daga 20 ga watan Fabrairu zuwa 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2027 domin gujewa gudanar da zaɓen a tsakiyar watan Ramadana. Har ila yau, majalisa ta duba batun tura sakamakon zaɓe ta hanyar intanet, ko da yake shugabannin majalisa sun nuna damuwa kan ƙarancin wutar lantarki da kuma intanet a wasu sassan ƙasar. Ana sa ran wannan zama zai fito da matsaya ɗaya kafin a miƙa ƙudurin zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin rattaba hannu. A nan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya jagoranci babbar tawagar gwamnati zuwa jihar Kano domin jajanta wa 'yan kasuwar Singa. Wannan ziyarar na zuwa ne sakamakon mummunar gobarar da ta lashe dukiyoyi ta biliyoyin nairori a ƙarshen mako. Wannan ita ce gobara ta biyu da ta afku a kasuwar cikin makonni 2 kacal. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta yi alƙawarin bayar da tallafin kuɗi domin taimaka waɗanda abin ya shafa da nufin sake buɗe kasuwar cikin gaggawa. Kazalika, shugaba Tinubu ya tattauna a wayar tarho da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya miƙa saƙon jajensa ga ɗaukacin al'umman jihar bisa wannan babban ibtila'i. Kuma kamfanin samar da wutar lantarki KEDCO ya sanar da kammala gyaran layin wutar lantarki mai ƙarfin kilowatt 330 wanda ya tashi daga Shiroro zuwa Mando. Kamfanin ya tabbatar da cewa wannan babban ci gaba ne da zai taimaka ƙwarai wajen inganta rarraba wutar lantarki a faɗin ƙasa, musamman a daidai lokacin da ake shirin shiga watan azumin Ramadana, yayin da ake jaddada kira ga masu amfani da wutar lantarkin da su ci gaba da nuna haƙuri. Kamfanin ya kuma bayyana cewa yana aiki kafaɗa da kafaɗa da kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN domin tabbatar da cewa wutar ta ɗore kuma yanayin ya daidaita domin sauƙaƙa wa al'umma gudanar da ibada. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Na dama bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko kuma a YouTube kan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Wani magidanci a garin Beli na ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano, Malam Salisu Jibrin Beli, ya rasa ransa sakamakon harin da ɓarayin shanu suka kai a gidansa. Arewa Update ta rawaito cewa maharan sun kutsa gidan Malam Salisu ne da tsakar dare, inda suka yi masa dukan haɗi da sara kafin suka kwashe shanunsa. Ɗan marigayin Adamu Salisu ya bayyana cewa bayan fama da shan doguwar jinya a asibitoci daban-daban, mahaifin nasu ya rasa ransa ne asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ko da yake an samu wasu daga cikin shanu a yankin Makarfi ta jihar Kaduna, iyalan marigayin sun nuna matuƙar fargaba sakamakon saƙon da ɓarayin suka bari na cewa za su dawo kan ɗan marigayin. Iyalan sun yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta bincike domin kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. A nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar ceto wasu mutum biyu da aka yi garkuwa da su a yankin Digeri da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda SP Nafi'u Habib ya bayyana cewa wasu mahara ne su kutsa wani gida da ranar Asabar, inda suka sace mata huɗu tare da kwashe wayoyin salula. Sai dai haɗin gwiwar 'yan sanda da ƙungiyar 'yan sa-kai ya kai ga ceto mutum biyu daga cikinsu ba tare da samun rauni ba. A halin yanzu jami'an tsaro na ci gaba da fafatawa a cikin daji ceto sauran mutum biyu da kuma kama maharan domin fuskantar shari'a. Rundunar ta bai wa al'umma tabbacin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Daga ƙetare, shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama aniyar ƙasarsa ta gabatar da muhimmin ƙuduri ga Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Maris mai zuwa kan illar da cinikin bayi ya yi wa Afirka. Da yake jawabi a taron ƙasashen Afirka da aka kammala a Addis Ababa, Mahama ya jaddada cewa lokaci ya yi da ƙasashe da suka taka rawa a cinikin bayi za su fuskanci haƙiƙanin abin da suka aikata. Ghana na shirin gabatar da wannan ƙuduri ne a ranar 25 ga watan Maris, wadda ita ce ranar tunawa da waɗanda wannan bala'i ya rutsa da su. Tarihi ya nuna cewa cinikin bayi ya laƙume rayukan mutane sama da miliyan 2, yayin da aka bautar da wasu sama da miliyan 12 zuwa ƙetare. Shugaba Mahama ya bayyana cewa wannan mataki zai zama ginshiƙi wajen wanke tunanin masu nuna bambancin launin fata da kuma bayyana juriya ga al'ummar Afirka. Gwamnatin Ivory Coast ta ayyana dokar ba sani ba sabo sakamakon yawaitar haɗurran ababen hawa da suka addabi ƙasar. Cikin makonni 6 kacal an fuskanci haɗurra sama da 500 waɗanda suka yi sanadiyyar mutuwar mutane 164. Gwamnati ta bayyana a wannan shekarar ta 2026 a matsayin mafi muni da ta ɗora alhakin tuƙi na ganganci, lalacewar injina da kuma ajiye motoci ba bisa ƙa'ida ba. Ministan sufuri na ƙasar ya bayar da umarnin hukunta duk waɗanda aka kama da laifin ganganci tare da ƙaddamar da binciken bazata kan ababen hawa domin tabbatar da lafiyarsu. Wannan matakin ya biyo bayan asarar rayukan mutum 203,000 da aka yi a haɗuran motoci 12,000 a shekarar 2024. A fagen wasanni a gasar Premier League ta ƙasa, Kano Pillars da Kwara United sun tashi 1-1 a wasan mako na 26 a wasan da suka buga a ranar Lahadi, inda mai masaukin baƙi Kwara United ta fara zura ƙwallo ta hannun John Atule a minti 10 da take wasa. Bayan dawowa daga hutu, ƙungiyar sai masu gida ta farke ta hannun ɗan wasanta Lewis Dodan. Abdulshakur Ismail na ɗauke da ƙarin wasu labaran wasannin.
Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ƙudiri niyyar siyan ɗan wasan tsakiya na Faransa Castello Lukeba, mai shekaru 23, daga RB Leipzig, inda ƙungiyar ta Jamus ta shirya sayar da shi kan fam miliyan 52.1. Arsenal ɗin na neman ɗan wasan gefe na RB Leipzig mai shekaru 20 Antonio Nusa, wanda aka kimanta tsakanin Euro miliyan 50 zuwa 60. A wani ci gaban, Tottenham ta ƙi amincewa da buƙatar Aston Villa da Chelsea ta neman ɗan wasan tsakiyarta ɗan asalin Sweden Lucas Bergvall, mai shekaru 20.
Da haka ne muka kawo ƙarshen labarin a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV. Sani da na karanta musu Aliyu nake cewa sai an jima.